Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Nazbir wanda marubuciya Abida ta wallafa. Sallamar da baba ya yi a ƙofar ɗakinta ne ya sa ta miƙe ta fito. "Ki zo yanzu ki same ni." Abin da ya ce kenan ya juya ya shige ɗakinsa. Bayansa ta bi suka shiga tare cikin ɗakin. A gefen gadon da ke ɗakin suka zauna. Ledar da ke aljihun shi ya ciro ya ajiye mata a kan cinyarta. Ya ce, "Wannan su ne kuɗin auren ‘yarki." Ido ta zaro ta ce, "Malam, anya lamarin nan da ban tsoro fa. To ai ko saida ta za mu yi ba lallai ta yi haka ba. Gaskiya dai a duba lamarin nan." Ɗan nisawa baba yayi ya ce, "Wallahi ni ma na yi wannan hasashen, amma malam ya ce babu komai sai alkhairi. Don haka kawai ki bi wannan al'amarin da addu'a. Addu'a ai kullum cikin yin ta muke yi, sai dai a sake ƙarawa." "To masha Allahu, haka ake so." Faɗin baban kenan. Ya ce, "Yanzu na yanke hukunci zan ba da ajiyar su. Idan lokacin bikin ya yi sai a amshe su, a yi sauran hidindimun da suka rage. Tunda sun ce ba sa buƙatar komai. Yanzu ke sai ki same ta da wannan maganar." Wa? A'a, ni ba zan iya tunkarar Abida da wannan maganar ba, sai dai ko kai. Gudun kada a ja maganar da nisa, hakan ya sa ya amince akan zai samu ita Abidar da kanshi. Bayan sallar Isha, ina zaune a ɗaki sai ga Inna ta ce, "Har kin idar da sallah?" "Eh Inna." "To ki zo, babanku yana kiranki." Ras na ji gabana ya faɗi, amma sai na dake na ce, "To Inna, gani nan zuwa." Juyawa ta yi ta fita. Jikina duk a sanyaye na miƙe na fito daga cikin ɗakin nawa. Ɗakin baba na nufa, inda na same su har innar. Zama na yi ina mai barka da dare. Amsawa yayi yana gyara zama kafin ya ce, "Abida." Ɗagowa na yi na kalle shi da idanuwana da suke cike da rauni a cikinsu. Ci gaba ya yi da maganarsa yana cewa, "Kin sani kuma ni ma na sani ba za ki dawwama a gabanmu ba. Dole akwai ranar da za mu rabu da ke. Idan ba mutuwa ba akwai aure. Ba na son ki kalli wannan abin da wata manufa. Don na san wannan abin insha Allahu zai zama alkhairi a rayuwarki." Zaune nake amma ba ma na fahimtar abin da baban yake cewa. Maganar da ya faɗa yanzu ce ta tarwatsa dukkanin wani abu mai amfani a gare ni. "Abida, na ba da aurenki." Banda wannan kalmar da ta samu shiga cikin kunnena, ban sake fahimtar abin da ya biyo bayan hakan ba. Aure, wai ni Abida ni ce ake cewa an ba da aure na? Wasu hawaye ne masu zafi suka soma sulalowa daga cikin ƙwayar idanuna. Kuka nake yi wanda yake fitowa daga ƙasan zuciyata. Babu wanda ya yi yunƙurin hana ni har sai da na yi mai isata. Kafin Inna ta miƙe, ruwa ta ebo min ta bani. Ai kuwa ba musu na amsa. Shanye shi na yi duka sosai kafin na shiga sauke ajiyar zuciya a jere. Kafin Inna ta dafa kafaɗata ta fara rarrashi na da kalamai masu daɗi da kwantar da zuciya. Na gamsu da dukkan maganganun da suka yi mini kuma na amince. Don da rana ɗaya ban taɓa jin ba su suka haife ni ba, zan yi musu biyayya. Don haka na ce, "Inna, baba, na amince da dukkan abin da kuka yanke a rayuwata. A zamana da ku na tsawon shekara 18 ba ku taɓa musguna min ba ko wani abu na cutarwa. Ba abin da zan iya biyan ku da shi. Dan baki ya yi kaɗan ya iya bayyana irin kyautatawar ku a gare ni. Sai dai kawai na ci gaba da yi muku addu'a har ƙarshen rayuwata." Albarka suka shiga sanya mini kafin baba ya ce, "Insha Allahu za ki ga alkhairi a cikin auren nan." Kaina na ɗaga kafin na ce, "Amin, za ki iya tafiya. Allah ya yi miki albarka." Baba ya faɗi yana sake saka min albarka. Miƙewa na yi na nufi ɗakina. Tun daga sannan damuwa da ƙunci sun zama abokan rayuwata. Don kullum za ka same ni a zaune a ɗakina. Na daina shiga sabgar kowa a gidan. Makaranta ma ni na jingine ta, don ko da na je ba na fahimtar komai. Inna kuwa ta yi rarrashi ta yi ban baki a kan na saki raina kada wata cutar ta kama ni. Amma hakan ya faskara, don duk yadda na so na koma yadda nake a da abin ya gagara. Hakan ya sa Inna ta ci gaba da bina da addu'a Allah ya kawo sauƙi a rayuwata. Shi kuwa Abba bayan sun sauke Alhaji Biliya inda suka sauke shi, sannan su ma suka ɗauki hanyar zuwa gida. Isar su gida ya aika wa da ‘yan uwansa kira. Ba jimawa kuwa da shiga falon nasa sai ga su duk sun hallara. Kallon su yayi kafin ya fara da ba su haƙuri. Alhaji Sunusi ne ya ce, "A kan me kake ba mu haƙurin?" Ɗan gyara zamansa ya yi kafin ya ce, "Yau aka sa ranar auren ɗanku." Duk kallon shi suka yi da mamaki kafin Alhaji Murtala ya ce, "Wanne ɗan namu tukunna?" Ɗan murmushi ya ce, "Nazir mana." "Nazir fa?" Suka haɗa baki waje guda suka faɗa. "Eh," Abban ya ba su amsa, don shi bai ga abin mamaki har haka ba. Alhaji Suleiman ne ya iya faɗaɗa fuskar shi da murmushi ya ce, gaskiya abin yayi kyau. Dama mu abin da muke so kenan, mu ga yayi aure shi ma da nashi iyalin. Allah ya sanya alkhairi, ya sa a yi da mu. Duka suka amsa da amin ya Allah. Sannan Abba ya ce, yanzu ma dai an tsayar da ranar 10 ga watan 5 ɗin shekarar 2025 in Allah ya kai mu. To Allah ya kai mu lafiya. Faɗin Alhaji Sulaiman ɗin kenan. Sannan suka tashi kowa ya yi nashi gurin ta ciki na ciki. Bayan sati ɗaya da sa ranar ne Abu ya aika kiran Nazir. Ko da kiran Abu ya same shi, bai tsaya ɓata lokaci ba, ya shiryo ya amsa kiran. A zaune ya samu Abban a cikin ɗakin shi. Zama shi ma ya yi a kan sofar da ke cikin ɗakin. Sannan ya gaida Abban da yi masa barka da yamma. Amsawa Abban ya yi kafin ya gyara murya ya ce, Nazir. Ɗagowa ya yi ya kalli Abban ya ce, na'am. Abba ne ya ɗora da cewa, dama wata magana nake so na sanar maka. Bai tsaya sauraron shi ba ya ci gaba da maganarsa. Satin da ya wuce na saka ranar aurenka. Gingirin haka nan ya ji maganar Abban, wai an sa ranar aure. Kai, impossible, ko dai ba shi ba, sai dai ko wani abin yake magana a kan shi. Ka ji abin da na ce maka? Kan shi ya ɗago don tabbatar da maganar da Abban yake yi gaske ne ko wasa. Amma ganin abin da ya babu alamar wasa akan fuskar shi shine ya tabbatar mai da gaskiya hakan ne. Turƙa shi, yau fa ake yin ta. Shi za a yi wa auren dole? Wannan shine babban kuskuren da duk wadda ta aure shi za ta yi a rayuwarta. An yi shi ne don mace guda ɗaya, ita ce wadda zai rayu da ita har ƙarshen rayuwarsa. Amma wace ce ita ko kuma a ina take shine abin da bai sani ba. Maganar da Abban ya ci gaba da yi ita ce ta ɗauki hankalin shi. Idan fa bai yi kuskuren ji ba, kamar Abban cewa ya yi ranar 10 ga watan 5 ɗin shekarar 2025. Bai sake bi ta kan maganar Abban da yake yi ba ya yi ficewarsa. Dama Abban ya san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Amma a wannan lokacin zai nuna wa Nazir shi ne ya haife shi. Ko me zai yi sai dai ya yi, amma wannan auren babu fashi. Bayan watanni 3, a waɗannan watanni 3 abubuwa da dama sun faru a ta kowane ɓangare, daga ciki har da barkonon yajin aikin da Nazir ya daka wa gidansu har na tsawon watanni 1 da sati 3, don tun bayan fitarsa daga gurin Abu ba wanda ya sake jin ɗuriyar shi. Sai da Dadi Abubakar ya tambayi Khalil ko ya san inda yake, duk irin gargaɗin da ya yi mai akan kada ya gaya wa kowa inda yake, amma da Dadi ya ritsa shi sai da ya gaya mishi inda yake. Dadi Abubakar ɗin da kanshi ya ji ya yo bikon shi tare da sanar da shi dawowar Bilal ƙasar, dan bai yarda da ya dawo ba, ya ce sai ka je ka ɗauko shi. Da ƙyar fa aka samu aka shawo kansa ya dawo. Da wannan maganar Dadi Abubakar ya shawo kansa suka dawo gida. An shiga shirye-shiryen biki babu kama hannun yaro, dan kuwa shirin biki ake na ɗan gata. An gyara mansion ɗin kamar ba shi ba. Sashensa kuwa idan ka shiga za ka rantse ba a ƙasar nan kake ba, dan an ƙawata shi da kaya masu matuƙar kyau da tsada. An zuba furniture masu kyau da kuma ɗaukar hankali. Dan kuwa Momi Safiya da kanta ita da Sahana suka je ƙasar Dubai suka siyo. Duk yanda Khalil ya so su gayyato abokansa amma ya hana. Rabuwa ya yi da shi don yanzu rikici yake ji da shi kamar tsohuwar mota da ta gaji da duniya. Haka suka ci gaba da kai kawo tare da Bilal. Abu ne ya aiko kiransu. Babu ɓata lokaci kuwa suka je. Kallon shi Abun yayi ya ce, Nazir, ina son ka je gidan su yarinyar nan ka ganta. Kansa ya ɗago ya kalli Abban. Shi ma Abban kansa ya jinjina alamun tabbatarwa. Sannan ya ce, Khalil, sai ku je, direba na zai kai ku gidan, sai ku ji abin da suke buƙata. Khalil ɗin ne ya ce, Abu, dama na yi wannan tunanin, amma ganin ban san gidansu ba shi ya sa ban je ba. To masha Allahu, hakan na da kyau, sai ku samu yanzu ku je, tunda dai abin na ta ƙaratowa. To Abu, insha Allahu za mu je. To yayi, za ku iya tafiya. Saurin miƙewa Khalil ɗin yayi ya fice, don yana kallon hararar da Nazir ɗin yake ta faman zabga mar sanda yake wannan maganar. Yana fita suka haɗu da Bilal. Bilal ne ya ce, Yaya Khalil, lafiya kuwa? Naga ka fito kana dariya. Wata dariyar ya sake yi kafin ya kwashe duk abin da suka yi a gurin Abu ya gaya masa. Zai magana kenan sai ya hango yayan nasa yana zuwa inda suke. Ƙasa yayi da kansa ya ce, Yaya Khalil, wallahi Ga babban yaya nan zuwa. Kansa shi ma ya ɗago, ai kuwa ya ci karo da wata muguwar harara. Ƙarasowa ya yi inda suke, kafin ya ce komai Khalil ya yi saurin tarar numfashin shi ya ce, "To ai sai mu je yanzu ko?" "Ina?" Nazbir ɗin ya faɗa. "Inda Abban mana ya aike mu." Wani tsaki mai sauti ya ja kafin ya ce, "Ka nemi ɗan tafiya, ba dai ni ba. Ka ga ma tafiyata." Ya ƙarasa maganar yana wucewa sashen shi. Bilal ne ya ce, "To yaya Khalil, ya za a yi kenan tunda ya ce ba zai je ba? Ka san kuma tunda ya ce hakan to ba za shi ɗin ba." Khalil ɗin kafaɗa ya ɗaga ya ce, "Ban sani ba, amma ni a ganina kawai ku je ɗin kawai babu shi ɗin." A cewar Bilal kenan. "Haka za a yi. Yanzu sai mu je wajen direban abin ya yi mana kwatancen gidan, idan mun gama abin da muke yi sai mu je." "Haka za a yi, yaya Khalil." Wajen direban suka je, ya yi musu kwatancen gidan. Ai kuwa mamaki ya kama Khalil don jin kwatancen gidan da aka yi musu, amma sai bai ce komai ba har suka shiga mota suka bar gidan. Can wajen wani gidan cin abinci suka yi fakin. A ɗaya daga cikin shagunan gurin sai ga wani mutum ya nufo inda suka yi fakin ɗin motar tasu. Magana suka yi akan ruwan roban da za a yi musu wanda za su raba wa mutane. Bayan sun gama magana da wannan mutumin ya tafi, juyawa ya yi zai shiga mota sai ya ji an kira sunan shi. Fasa shiga ya yi ya juyo don ganin wanda yake kiran nashi. Sima ce tsaye a bayan nasa, bayan ta kuwa 'yan korarta ne, wato Nazi da kuma Fina. Yau har ma da wata baƙuwar fuska da bai santa ba. Wannan baƙuwar fuskar ba kowa bace ba illa Minal. Dan dama ta yi wa Sima alƙawarin zuwanta Abuja, to ai kuwa gata ta zo. Sai da ya gama ƙare musu kallo kafin ya ce, "Ya dai Sima?" "Khalil, wai da gaske Nazbir zai yi aure?" Ta tambaya fuskar ta ɗauke da raɗaɗin jin amsar da Khalil ɗin zai bata. "Da gaske ne mana, kin ga ai ɗin bikin nasu ma yau saura kwana 5 a ɗaura auren." Sima ta ji wata murya mai kama da ta Nazbir ta ambaci sunanta. Ba ita kaɗai ba, hatta Minal sai da 'ya'yan cikinta suka juya. Da sauri ta kai kallonta inda ta ji maganar. "Bilal, kai ne?" Makirin murmushi ya saki sannan ya ce, "Ni ne, baki yi tsammanin ganina ba ko?" Khalil ne ya ce, "Bilal, ka san ta ne?" "Eh mana yaya Khalil, ai kai zan tambaya a ina ka san wannan yarinyar?" ‘Yar dariya Khalil ɗin ya yi kafin ya ce, "Antinka za ta zama." "Ban gane ba, yaya Khalil, kar dai ka ce min kai ne za ka auri wannan abar." "A'a, ba ni ba ne." Nan fa ya kwashe duk abin da yake faruwa tsakanin Nazbir da Sima ya sanar da shi. Wani shegen kallo ya watsa mata kafin ya ce, "To wallahi ko da a ce yayi Nazbir yana son ta, to ba zan taɓa bari ya aure ta ba. Ɗan family ɗinmu baya buƙatar ballagaza mara kamun kai irin ta. Bilal, wai me na tsare maka ne a rayuwarka? Dan na yi kuskure a baya shine zaka rinƙa hukunta ni da shi a yanzu? Wallahi na gyara rayuwata kuma duk ta dalilin son da nake yi wa Nazbir. Ina son shi kuma son da zan iya rasa rayuwata idan na rasa shi. Na roƙe ka ka gaya wa yayanka wannan abin da zan iya aikatawa, don wallahi idan ya ji ba zai aure ni ba." Sima ta yi maganar a rikice domin ta san Bilal zai aikata abin da ya faɗa. "Oh, wai saboda toshewar tunani kina tsammanin har yanzu zai aure ki? Tab, to wallahi ki ma daina wannan lissafin ƙanzon kuregen, dan ba zai taɓa auren ki ba. Idan ma za ki je ki nemi mai son ki ki aure shi, to ya fi miki. Idan kuma za ki ci gaba da dakon wahala, to bismillah, ga mai fili ga mai doki. Allah ya bawa mai rabo sa'a. Yaya Khalil, mu tafi." Ya faɗi maganar yana shiga cikin mota. Shi ma Khalil ɗin shiga ya yi suka yi ficewar su suka bar su a tsaye a nan gurin. A mota suka saka Sima da ta yi mutuwar tsaye tana kallon motar tasu. A ɓangaren Abida kuwa, a tsawon watanni da suka gabata abubuwa da dama sun faru masu daɗi da marasa daɗi. Don kuwa a lokacin da Baba ya sanar da 'yan gidanmu batun sa ranata da aka yi, murna suka yi, a cewar su Allah ya raba su da alaƙaƙai, sai a je can waɗanda suka jajibo su yi fama. Inna bata ji daɗin wannan maganar da suka yi ba, amma sai dai ya ta yi, ba ta da ta cewa. Ni kuwa ta ɓangare na na fawwala wa Allah don na san yana ji kuma yana ganin halin da nake ciki. Duk da innata ba ta da wasu kuɗi sosai, amma ta yi ƙoƙarin ganin ta gyara ni kamar kowace amarya. Don kuwa Maman Amina ta ba wa kuɗi aka haɗo min ingantattun magunguna a wajen mai sirrin tsirrai. Domin kuwa magungunanta suna da matuƙar alfanu a jikin mace, don suna gyara mace ciki da waje. Gyara aka yi mini irin na 'yar gata, don har wani ɗaukar ido nake.
Nake yi tsabar gyaran jikin da na sha. Fata ta kuwa tsabar yadda take santsi da laushi na gyaran da ta sha, idan aka zuba mata ruwa har wani tarwatsewa yake yi. Da ka gani ka san amarya nake, don ko nan da can ba a bari na naje, daga ɗaki sai ɗaki, ba a buƙatar rana ta dake ni. Duk da har yanzu ba a san waye mijin nawa ba, amma shirye-shirye ake yi babu kama hannun yaro. Su kuwa su Khalil kwatancen da aka yi musu ne suka bi. Mamaki na ƙara kama Khalil ɗin don ganin unguwar da suka zo. Mamaki bai ƙara kama Khalil ba sai da ya ga sun tsaya a ƙofar gidan da suka taɓa ajiye yarinyar nan. Fitowa suka yi daga cikin motar, inda su Baba Halliru suke zaune suka nufa. Gaida su suka yi kafin su tambaya gidan Malam Halliru. Baba Halliru ne ya ce, "'Yan samari, lafiya ko?" "Lafiya Baba, dama mun zo ne daga gidan Alhaji Bashir." Khalil ya bawa baban amsa. "Au, sannunku da zuwa, ya kuka baro shi? Dama ya sanar da ni za ku zo. Bari na aika a kira muku ita." Faɗin baban yana duban gefe don ko zai sami yaron da zai aika ɗin. "Ba ta nan ne Baba?" "A'a, tana gidan maƙota ne. Ka san tun da biki ya matso, dangi na ta zuwa, shine fa ta koma can da zama kafin lokacin bikin." "Haka ne Baba, to a raka mu inda take ɗin." "To bari a nemo yaro ya raka ku." Cikin gida ya shiga sai gashi sun fito da Abbati. "Ka raka su gidan su Amina kaji," baban ya faɗa. "To Baba." Mota ya shiga suka tafi. Ƙofar gidan su Amina suka tsaya. Fitowa suka yi, shi kuma Abbatin ya shiga don ya yi musu sallama da ita. "Wai an ce ga ta nan. To mun gode, gashi ka sai alawa." Kuɗin ya amsa da murmushi ya koma gida. Suna tsaye a jikin motar suka ji an yi sallama daga bayansu. Juyowa suka yi su huɗun dukansu, suna kallon budurwar da ke tsaye a gabansu. Gaida su ta yi da fara'a, su ma suka amsa mata fuska a sake kafin Bilal ya ce, "Ke ce antin tamu kenan?" Kai Amina ta girgiza ta ce, "A'a, ba ni ba ce, dama an ce na zo na ga ko su wane dan ba a barinta ta fita." Dariya Khalil ya ce, "Wannan tsaro haka? To ni babban abokin ango ne, mun zo ne dama don jin abin da take buƙata." "To ai da ni za ku yi wannan maganar ba da ita ba." "Saboda me?" "Saboda ni ce babbar ƙawar amarya. Ka ga ai da ni za ku yi magana ba da amarya ba." "Haka ne, amma muna son mu ga amaryar tamu." "Idan wannan ne ba ku da damuwa, za ta fito ku gaisa." Cikin gida ta koma, jim kaɗan sai ga ta riƙe da hannunta. Tafiya suke yi a hankali har suka ƙaraso inda suke tsaye. Tun fitowarta Khalil ya kalle ta don yana son ya gane ta, amma bai gane ta ba don baya iya ganin komai daga jikinta sai tafin hannunta. Gaida su tai cikin siririyar muryarta wadda take fita tamkar busar algaita. Bilal da yake ta kallon ta yake ta yin tunani don tun daga yanayin tafiyarta da maganarta ba ta da maraba da Labiba. Maganar da Khalil ya yi ita ce ta dawo da shi daga duniyar tunani. "To rowar fuskar za a yi mana?" Dariya Amina ta yi ta ce, "Ai ba rowar ta za a yi muku ba, tunda dai ai ku za a kai wa ita. Amma yanzu dai kam sai dai ku yi haƙuri, ba za ku ganta ba. Yanzu dai ai kwanaki 5 ya rage ta fita daga hannunku ta komo hannun namu." ‘Yar dariya suka yi gabaki ɗayansu kafin Khalil ɗin ya ce, "To yanzu sai ki yi lissafin duk abin da kuke so, sai ki sanar da mu." "To ba damuwa." Bilal ne ya ce, "Ki bani lambar wayarki, idan ya so sai ki tura min ko ta text ne." Lambar tata ta shiga gayo masa yana rubutawa a cikin wayarsa. Bayan ya gama kuma kiranta ya yi ta ga lambar tasa kafin suka yi sallama suka tafi. Bayan ya gaya mata sunan da za ta saka a jiki. Ai kuwa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ne za a kawo kayan lefe na. Gidanmu kuwa ya cika da mutane 'yan ganin ƙwaƙwaf don ganin me za a kawo mini. Dan kuwa su Inna Laure sun bi gari da cewa ai Baba ladan noma ya ba da ni. Misalin ƙarfe 4:30 na yamma sai ga wasu lafiyayyun motoci nan da suka amshi sunansu har guda shida. Tun a farkon layi suka tambayi gidan Malam Halliru. Hanya aka nuna musu har zuwa ƙofar gidan. Anty Sana ce ta fara fitowa ta kalli yaran ta ce, "Don Allah ku zo ku shigar mana da kayan nan." Yara kuwa an ga 'yan gayu har rige-rigen ɗaukar kayan suka fara. Amma duk yawan yaran nan ba su iya kwashe akwatin a lokaci ɗaya ba, sai da suka yi zuwa biyu. Don kuwa banda jakunkuna na zuba kaya da suke guda shida, akwai akwatuna kansu guda 37. A cikin gidan kuwa tunda aka ce ga 'yan kawo kaya nan, kowacce.
Ce ta baza idanu tana jiran ganin abin da za a kawo don ta ji daɗin adarwa. Amma sai dai tunaninsu ya katse ne a lokacin da yaran suka fara shigowa da jakunkunan, wasu kuma da akwatuna masu kyau. Miƙewa matan suka yi dukkaninsu suna kallon ikon Allah. Dole a kira wannan abin da ikon Allah, domin kuwa ana tsammanin wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Bayan yaran nan sun gama fita da kayan, kuɗi ta fitar daga cikin jakarta ta shiga raba musu dubu biyu. Duk yawansu kuma sai da kowannensu ya samu. Tafiya suka yi kowa yana murna ya samu kuɗi. Wajen sauran motocin ta ƙarasa ta ce, za ku iya fitowa, an gama shiga da kayan. Fitowa suka yi daga cikin motar, wasu suna yamutsa fuska haɗi da jan tsaki, don wasu da yawansu mazajensu ne suka tilasta musu zuwa kawo kayan nan. Momi Safiya ce ta fito tana murmushi, ta kalli su Hajiya Ƙarama da su Hajiya Kulu ta ce, ku je ko? Gaba ta yi da ita da Sana, da sallama suka shiga gidan. Masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci bara mu tsaya a nan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba.